Yanzu lokacin da Nana Khadija ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ta aure ita, ta auri Muhammadu ne, ba ta auri Muhammadu Rasulullahi bane. Ba ta sani ba, ba ruwanta. Kuma ta auri dan maraya ne, kuma ta auri mutum ne kawai saboda ita ta lura da abin da muka ce, menene quality da kake so? Tana son gaskiya, tana son amana, tana son adalci, tana son taimako. Sai ta ga duk yana da su, sai ta aure su saboda wannan abu. Ita bata san zai zama wani ba, ko ba ruwanta da nawa yake da shi, saboda tunda ita tana da shi ya ishe su. Kaji matar gaskiya kenan, soyayya da abota saboda Allah kenan. Akwai mata irin waɗannan har kowane zamani wallahi. Ita tana so ka samu. Idan ta so ka samu, ba wai don ita take so ka samu ba, tana so ka samu ne don kai, saboda ita tana jikinka ne koyaushe. Ba don ita ta samu ba, a'a, don kai ka samu. Ita daɗinka kawai take so. Shi yasa idan ka rasa, dama don kai take so, don haka za ta ci gaba da zama da kai a haka. Nana Khadija tana biyan manzan Allah sallallahu alaihi albashi fa haka ta aure shi. Yana ma'aikaci a gidanta, a ƙarƙashin kamfaninta, yana payroll ɗinta. Ta ce shi nake so. Akwai manya-manyan 'yan kasuwa, akwai manya-manyan masu faɗa a ji a Makka a lokacin, duk sun nemi aurenta, ta ce ita ba za ta sake aure ba, ya ishe ta. Tana cikin wannan ne sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a ƙarƙashinta, sai ce tana son sa. A inda irin yanayin ɗabi'a ta mace ne, za ta ce wannan ai ba class ɗinta bane, ba class ɗinta bane, kuma mata za su mata dariya, ina za ta kai shi? Amma da yake ta bi quality, tana binsa, tana binsa, tana binsa, yana samun promotion har sai da ya zama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Duk wanda ta so mutum saboda Allah, wallahi za ga Allah ya mata irin wannan. Yana tashi, yana tashi, abinda mata suke ribibin sai ga ya zama irin haka plus. Duk a wurin Allah haka yake, mai sauƙi ne. Ba wanda ya san wane ne wane gobe. Iya abin da muke duba yau ne, amma ba mu san meye gobe ba. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ganiyyu mata ya'ulu. Mai kuɗi bai san ran da zai talauce ba, matalauci bai san ran da zai samu ba. Duk a hannun Allah yake. Kuma Allah ya tashi raba, kawai raba yake, kai riƙe can, kai riƙe nan, kai daidai lokaci, kai ƙwace nan, mu yi gana kan wani, kuma wallahi sai ka miƙa. Haka dai Allah yake yanda ya ga dama. Haka ka bi Allah kuma ka so mutum saboda Allah. In kana son wani abu na arziki, Allah yana iya sa arzikinka ta hanyar wane ne. Ka ki abota da shi, ka je ka yi da wani, inda ka yi da shi, shi kuma lokacin da ya samu kai ma zai yi da kai. Sannan kai kuma idan ka rasa, shi sai ya baka. Ran da kai ka samu kuma sai ka ce namu tare ne. Haka ake abota. Duk abokinka da bai cika waɗannan qualities ɗin guda biyu ba, ba addini ba taimako, ka bar shi. Akwai wanda yana da addini tsantsa, za ku je masallaci tare, amma in ka talauce ba ruwansa da kai. In ka tashi biki za ku rabu, sai an gama daga baya ya zo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tashi bikin dan uwansu, ba a magana nawa ka tara, kawai sai a zo mu haɗu, kawai sai a ce to mu kwamitin abokai me za mu yi? Haka suke yi, sai su ɗaɗɗauka. Lokacin da Sayyidina Aliyu ya auri Nana Fatima, ai haka aka yi. Annabi sai ya ce ma sai an yi walima fa, ya ce to ai ba ni da kuɗi. Abokai ne suka haɗa kuɗi aka yi walima. Haka ake yi. Saboda haka abokin da zai shiga cikin damuwarka, ka riƙe shi a matsayin aboki. Shi yasa wani lokaci za ga mutane wanda suke da fatsana, suke da wayo, zai iya gwada abokinsa ko wata da yake so, ya gani ya gaskiyarta take ko ya gaskiyarsa yake akan abotan, sai kamar babu abin, a gaya za a ƙare idan ba abin. Idan saboda Allah yake son ka, zai ci gaba da zama da kai sawa'un akwai ko babu. Kuma ita rayuwar nan mu gane cewa abota tana da amfani ta fuskar kaga aboki, a sanadiyar aboki zaka iya arziki, a sanadiyar aboki zaka iya ilimi, a sanadiyar aboki zaka iya mulki, a sanadiyar aboki zaka iya samun kariya daga sharri, a sanadiyar aboki kana iya samun aljanna. Wallahi akwai mutumin da bai da aikin da zai cika masa ya kai shi aljanna, amma abokinsa ne Allah zai sa ya masa ciko. Shi yasa amfanin aboki na gari kenan. Idan kuka yi abota mai kyau a nan duniya, To sai aka je lahira, kana da kalmar shahada amma ka yi tsiya, kana ɓuya wa abokinka kana.